A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a waɗannan kafafe masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Musamman shafinmu na Facebook da TikTok da YouTube channel, a inda muke gabatar da fa'idoji da karatuttuka masu matuƙar tasiri da matuƙar amfani. Kuma kamar yadda muke bayani, waɗannan wurare ne da muke gabatar da karatuttuka da kuma fa'idoji. Lambar da muke amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ga ta nan a rubuce. Sannan a kashi na uku za mu ɗora game da fa'idoji da suke da alaƙa da wannan shekara ta 1446 Hijiriya. Wato mun yi bayani a kashi na farko game da yanayin shekara, mun yi bayani a kashi na biyu game da fa'idoji da muka fara, so za mu ɗora a kashi na uku. Kashi na uku kuma sauka ce da ake yi, wacce ake so a kowane wata idan ya kama na musulunci, tun daga kan watan Almuharram ɗin nan da za mu shiga ranar Lahadi, wacce ita ce 1 ga wata, ko in ce wadda muka shiga ranar Lahadi 1 ga wata Almuharram na sabuwar shekarar 1446, wacce ta daidai da 7 ga watan 7 shekara 2024. To ana ɗaukar saukar, ana so aƙalla a kowane wata ana iya yin wannan saukar, ko da sauka ɗaya ce. Kuma yadda ake yin saukar shine ana ainihin wato bayan an yi nafila, an yi nafila raka'a biyu, an sallame, Fatiha da Alam Nashra, Fatiha da Izaja, an yi istighfari, salatu annabi, la ilaha illallah. So sai a karanta Qur'ani, a ɗauko tun daga Alif Lam Mim, Suratul Baqara kenan. Idan aka zo izu 1 to sai a tsaya. Idan aka tsaya sai a karanta wannan ayar da muka yi bayani, inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Za a karanta ta kafa 1446. Bayan an gama karantawa sai a karanta ya Hakim ya Razaku ya Ganiyu, ya Hakim ya Razaku ya Ganiyu, shi ma wannan adadin 1446. Amma in so samun ana so sirrin yayi ƙarfi sosai, kafin a fara karanta ita ayar a fara da istighfari kamar yadda muka yi bayani a kaifiya ta biyu, a istighfari 1446. Sannan idan an kammala ya Hakim ya Razaku 1446, sai a cike da salatin annabi kafa 1446. Sai ya zama istighfari da salatin annabi za su sa aikin a tsakiya, ma'ana za su sa ayar da kuma sunayen Allah. Istighfari farko kafin a karanta ayar da kuma sunayen Allah. Bayan an karanta ayar, an yi istighfari, an karanta ayar, an karanta sunayen Allah, to sai kuma a karanta salatin annabi saboda sirrin ijaba da kuma duk sirrin da aka rufe da salatin annabi, Allah yana amsar wannan addu'ar da gaggawa, saboda salati yana da matukan tasiri. Istighfari kuma wanke zunubai ne, kankara laifuffuka ne da sauransu, so yana da matukan tasiri. To haka ake aikin. Kowane izu idan aka zo za a karanta wannan ayar a 1446, adadin ayar kenan. In ka tare adadin inna haza la rizquna malakum min nafat, in aka tare adadin zai ba da 1446. Haka in aka tare adadin waɗannan sunayen Allah guda uku, Hakimu, Razzaqu, Ganiyu, su ma aka tare adadin su, saboda Hakimu 78, sannan sai Razzaqu 300 da ƙwaya 8, sannan sai Ganiyu a 1000 da ƙwaya 60. Idan aka ce 78 plus 308, ma'ana a tara 308, sannan kuma a zo a tara da 1060, to zai baka 1446. Shine adadin wannan shekarar da muke ciki ta hijira 1446, ma'ana 1446. To haka ake aikin. Kamar yadda na faɗi, kowane wata in so samu a yi wannan saukar. Sauka ce ake yi guda ɗaya. Idan ka lissafa ko kika lissafa, za ka ga idan ka buga ma'ana 1446 sau 60 shine zai baka 86,760 daidai. 86,760 daidai. Abinda za ka samu kenan idan aka yi saukar, ma'ana an karanta wannan ayar 86,760, sannan an karanta waɗannan sunayen Allah, wato ayar ita ce ina haza la rizquna ma lahu min nafad, an karanta ta kafa 86,760.
Sannan an karanta ya Hakim ya Razzaqu ya Ganiyu 86,760, sannan an yi istighfari shi ma wannan adadin 86,760, sannan an yi wa Annabi salati shi ma wannan adadin. A duk wata guda ake so a haɗa wannan saukar. Duk inda aka zo izu za a tsaya a yi wannan aikin. Duk inda aka zo izu, zaka iya a kullum izu 5 ne, zaka iya izu 3 ne, zaka iya izu 4 ne, zaka iya izu ɗaya ɗaya ne har kwana 30 ɗin, in ma dai ya danganta dai a dai samu kafin watan ya fita a haɗa wannan ita kanta saukar. Insha Allah rabbi za a ga abin ajaibu sosai wurin samun fatahi da buɗi mai girman gaske. A gurguje a taƙaice kamar yadda na ce yadda ake aikin, bayan an yi alwala an yi nafila raka'a biyu an sallame, aka yi istighfari, aka yi salatin annabi, aka yi la ilaha illallah, aka samu turare mai kyau mai kamshi aka shafa. To sai a karanta daga alif lamin suratul baqara kenan zuwa izu na farko, sai a tsaya. Idan aka tsaya, sannan sai a karanta istighfari 1446, sannan bayan an yi istighfari sai a karanta inna haza la rizquna ma lahu min nafad, inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Za a karanta wannan ayar ita ma 1446. Bayan an gama sai a karanta ya hakimu ya razzaku ya ganiyu, ya hakimu ya razzaku ya ganiyu, shi ma 1446. Bayan an kammala sai ayi wa annabi salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Za a yi 1446. Wannan aikin idan aka yi izu ɗaya kenan. So haka sai a ɗauka da wai zalaqul lazina amanu, shi ma izu na biyu, har dai zuwa a kai ƙarshen izin, sannan sai a ƙara yin waɗannan ayyukan. Haka za a yi, haka za a yi har a sauke a je a ƙarshe izu 60. To ana so a yi aikin a cikin wata guda. Wannan jalabin yana da matuƙar tasiri, mujarrabi ne, a jarraba shi a shekarar nan za a ga abin mamaki wurin fatahi da buɗi da samun alkhairi da ɗaukaka da biyan buƙata akan duk abin da aka tasa a gaba cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allahu rabbi. Masha Allah, alhamdulillah, Allah tabbata mana da alkhairi. A ci gaba da kasancewa tare da mu akan waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, wato YouTube ɗinmu, channel ɗinmu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma TikTok, sai wato Facebook kenan. Insha Allahu rabbi, alhamdulillah, Allah tabbata mana da alkhairinsa, Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Masha Allah. A kasance tare da mu a kashi na huɗu, in Allah ya so yarda za mu ɗora dangane da wasu fa'idojin da kuma wasu kaifiyoyin na ayyuka da ake yi daban-daban a cikin wannan shekara ta Hijiriya ta 1446.